Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai baki ɗaya al'umma annabi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma za a sake jin mu game da tallan wato turaruka na ayyuka almajirai waɗanda muka yadda da ingancinsu kuma yawanci muna ba da surukansu. To saboda kar a je a ba da waɗanda ba su ba, shi yasa muka ga ya dace mu ainihin dinga kawo turarukan ɗin muna fansar wa 'yan uwa. Shi kuma ko da mutum a ƙasan Saudiya yake ko kuma yana Nijar, ƙasan Nijar, ko yana ƙasan Cote d'Ivoire ko ƙasan Libya da dai sauran ƙasashe da muke da su na gefe-gefen Nijar ɗin, to akwai wakilin mu a Nijar insha Allahu. Kuma za mu sake ɗaura namban shi a nan a wannan bidiyon ɗin. Aka duba da screenshot na shi bidiyon, da screenshot na bidiyon za a samu namban shi insha Allahu ta'ala. Sannan a Saudiya ne ma muna da akwai Hajiya Yabi da muke aika wa sabulun na wanda tana cikin Makka a Saudiyan, to za a iya tuntuɓanta. Sannan akwai ita Hajiya Farida wanda take Riyal, ita ma za a iya tuntuɓanta. Duka za mu sassaka lambobinsu wanda ko da ana nema to za a iya yin magana da su, ainihin aika musu da turaren su kuma sai a karɓa a wurinsu insha Allahu ta'ala. Sannan akwai a nan Kwatano, eh akwai a Kwatano da kuma duk makwabtan ƙasan Kwatano, to za su iya tuntuɓan shi wakilin Malam Yahaya mai magani wanda yake Kwatano insha Allah. Shi ma za mu ajiye namban shi wanda an tashi neman wasu turaruka to za a iya tuntuɓan shi Malam Yahayan a bashi sallau na kuɗin turaren. Idan ya aiko to za mu aika insha Allah, za a karɓa a wurin shi kuma duk wani abun da ake so bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa ko mutum yana Togo ne to zai iya wa shi Malam Yahaya ɗin, ko da a Ghana ne ma duka insha Allah. In a nan Najeriya ne to sai dai a tuntuɓe mu akan lambobin mu insha Allah za a samu bi iznillahi ta'ala. To zan fara nuna turarukan da yardan Allah ta'ala, wanda turaruka ne sahihan turare waɗanda kusan ana ba da ayyukokinsu da sauransu. Ga dai na farko wannan da za a gani shi ake kira ga sandarus. Lalle wannan shine asalin sandarus insha Allahu ta'ala. Lalle kuwa sannan bayan haka akwai turaren, wato turaren shi Lailatun Nasar. Wannan hayakin Lailatun Nasar kenan, a Sa'atun Nasar dai. Lalle wannan Sa'atun Nasar ne na hayaki insha Allahu. Sannan akwai Lailatun Nasar shi ma na hayaki wanda za ka gashi nan. Lalle kuwa Lailatun Nasar gashi nan na hayaki bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai na ruwansu kuma turare na ruwa wanda za a ga gashi nan akwai su ga nan turaren Lailatun Nasar na ruwa insha Allahu ta'ala, Wannan kuma sa'atun nasar na ruwa bi'iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai turaren Madinatul Haya, hayaƙi kenan. Hayaƙi na Madinatul Haya gashi nan wanda da yawa ana yawan neman shi. To shi ma akwai shi insha Allahu gashi nan bi'iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai wannan turare wanda ya shahara wajen lalata makaru bi'iznillahi ta'ala, ana ce mai kashiful makaru. Hayaƙi ake da shi ana turarawa, yana lalata sihiri sosai bi'iznillahi ta'ala insha Allah. Sai kuma akwai wannan turare da ake ce mai bakuru kishiful sihiri wa ajabul makaru gashi nan, wanda shi ma ina ga ana neman shi sosai bi'iznillahi ta'ala insha Allah. Sannan bayan haka akwai turaren wato Mifitahul Kunuzu, wato Mifitahul Kanzu Kunzu gashi nan, Mifitahul Kunuzu lalle insha Allah gashi nan. To duka wannan mun ɗauko ɗaɗɗaya ne a store namu na turaruka saboda mu nuna wa 'yan uwa masu buƙata bi'iznillahi ta'ala, domin su ga lallai zahirin akwai ba wai babu ba insha Allahu ta'ala. Sannan akwai shi turaruka ga nan shambutu. Shambutun ya kai wajen kala uku waɗanda muke da su insha Allahu ta'ala. To wannan shambutun babba ne gaskiya, wanda yana da ɗan tsada gaskiya, gashi nan kun gan shi. Shambutun na ji 'yan uwa su ma suna neman shi. Akwai ƙaramin shi, amma kafin nan bari mu nuna shi wannan turaren zanun. Turaren zanun wanda shi ma ana neman shi sosai insha Allahu ta'ala. Lalle gashi nan turaren zanun, gashi nan kun gan shi na asalin shi kuma babba ne gaskiya, babban turaren zanun ne wanda yawancin almajirai suna neman irin wannan ɗin. To gashi nan shi ma insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka akwai turaren wato usubul jinni gashi nan, ko asabul jinni, duka sunan ne insha Allahu, shi ma gashi nan bi'iznillahi ta'ala. Sannan akwai turaren farin wardi, lalle turaren farin wardi wanda ake ce mai gashi nan wardi ahmar. Insha Allahu gashi nan turaren jan wardi bi'iznillahi ta'ala. Akwai dai turaruka daban-daban gaskiya waɗanda muna nunnuna ɗaɗɗaya ne wanda aka ɗauko saboda 'yan uwa su kalla, lalle akwai shi ba wai babu su ba insha Allahu ta'ala. Ga waɗannan su ma wannan za ku gashi nan ja'an jawul jinni insha Allahu, turaren jawi na aljanu lalle kuwa bi'iznillahi ta'ala. Ga wannan shi ma asabul jinni ne bi'iznillahi. Sannan akwai turaren shalmayaƙi, shalmayaƙi mai kyau gashi nan insha Allah, original shalmayaƙi lalle. Sannan bayan haka ga wani shambutu wanda shi shambutun ƙarami ne bai kai wancan ba, gashi nan wannan shambutu ne shi ma insha Allah. Sannan bayan haka akwai kuma na ƙasa da wannan shambutun ɗin, shi ne gashi nan wannan shambutun shi kuma na ƙasan shi ne, ƙaramin shambutun kenan kun gan shi insha Allahu ta'ala.
Sannan akwai turaren Ismul Jinni. Gashi nan 'yan uwa almajirai sun san yadda suke amfani da shi. Wayan suna so su kira wani aljani wanda za su dinga mu'amala, to yawanci suna amfani da wannan turaren Ismul Jinni, sunan aljani. Gashi nan ismul insha Allah. Sannan bayan haka akwai turaruka, akwai warde fas mai tsadan babban kenan, gashi nan insha Allahu. Bayan haka akwai turaruka ɗin daidai, akwai tufahul jinni wanda gashi nan insha Allahu za a gani tufahul jinni. Ga yanda tufahul jinnin nan yake bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa shuhurul jinni ne ma, ba tufahul jinni ba, shuhurul jinni nake so in ce. Gashi nan bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai wato turaruka kala-kala bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa akwai su kala-kala kamar yadda muka yi bayani, wasu ɗin an ɗebo su ne kawai kun gan su ga wa'annan. Duka yan uwa masu buƙatan su, su ma da irin ƙananan ayyukan almajirai duka suna yi bi iznillahi ta'ala. Lalle za ka ga wannan wato hibbal haniyu, shi ma turaren ana nema. Ga wannan magalu azrak na makalo azraki, wato na hayaki, mukule azrak na ruwa dai insha Allah. Sannan shi kuma wannan za ku gani kisɗanu, turaren kisɗanu ne wannan. Shi kuma gashi nan shi ma insha Allahu. Shi kuma wannan gashi nan salsalatul ahmar insha Allahu. Ga wannan shi ma kuna gani insha Allah. Ga wannan shi ma ma'ul jinni. Lalle ga wannan shi kuma turaren maimunu, jinnu maimunu kenan insha Allah. Ga wannan shi kuma ana gani ra'asul jinni insha Allah. Shi kuma wannan madinatul haya, wannan ƙananan su ne duka wa'annan insha Allah. Shi kuma wannan sandarus na ruwa ƙaramin shi kenan. Ga wannan turaren kulkul insha Allah. Ga kuma wannan miski muktar insha Allah ta'ala. To suna nan dai kala-kala, suna nan kala-kala. Mun ɗan nuna ‘yan uwa samfura ne, lalle akwai su a sto namu. Wannan a gida ne muka zo muke nunawa saboda ‘yan uwa lalle su san akwai. Ga wannan ma akwai kababatul hindi. Ga wannan shi kuma jinnu Suleiman, turaren jinnu Suleiman. Ga wannan kuma haiba, waton haibatul jinni. Shi kuma wannan gashi nan du'a'ul jinni insha Allah. Shi kuma ga wannan nuru subahi, turaren nuru subahi. Sannan wannan gashi nan Allahu nuru Muhammadu insha Allah, shi ma akwai shi. Ga wannan shi kuma turaren kumfa ya kono ne. Wannan shi ma shuhurul jinni ne, waɗannan ƙananan su ne. To bayan haka akwai ƙananan wa'annan. Lalle kuwa wa'annan ɗin ma akwai ƙananan su. Wannan ma shuhurul jinni ne. To su kuma kafin dai mu shiga ƙananan wa'annan, bari mu sake nuna su. Ga turaren Haruta wa Maruta wanda shine na asali mai kyau ɗin. An fara buga marasa kyan shi ma, to wannan mai kyau ɗin ne insha Allah. Shi kuma wannan Red King, jan sarki, turare ne mai ban al'ajabi.
Lalle mun taɓa ba da ayyukan shi sosai insha Allah, kun ga yanda yake. Sannan bayan haka akwai 'yan manyan turare wanda ba mu nunnuna su ba. Ga sunan, wannan kiko ne mai katako mai kyau insha Allahu. Sannan bayan haka akwai wato turaren shi ma mai katako original na wannan, ana ce mai mai ɗawisu insha Allahu. Gashi nan mai ɗawisu ana ce ake kiran shi da yardan Allah ta'ala. Sannan akwai shi ma tufahul jinni mai katako insha Allahu. Gashi nan za a gan shi, tufahul jinni, tufahul jinni mai katako biiznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai turaruka ƙananan wa'annan da za mu nuna su yanzu insha Allah, wanda su kuma ƙananan wa'annan ne, ƙananan irin wa'annan kenan, ƙananan irin wa'annan su ne akwai, ga sunan su. Bismillah. Yawwa, ga sunan su ma insha Allah, wanda su ma a gaskiya in dai ayyuka inda dai ne ƙanana na roƙon Allah, to ana samun ijaba bi iznillahi ta'ala a tattare da su insha Allah. Lallai kuwa bari mu kukkunce su duka domin mu yi bayanin ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya insha Allahu ta'ala. Lallai kuwa. To, ga sunan insha Allahu za mu yi bayanin su. Kun ga wannan shi turaren albarka ne, turaren albarka insha Allahu. Wannan kuma za a ga dafa'u shayaɗinu. Lalle wannan kuma hatiful kalbi ne. Eh, turaren hatiful kalbi wanda ake ayyukan soyayya da shi ɗin nan insha Allah. Wannan kuma tufahul jinni ne insha Allah. Lalle wannan shi kuma kumfa ya kunu ne, turaren kumfa ya kunu. Lalle kuwa insha Allahu ta'ala. Sannan akwai wannan turaren albarka mun nuna shi. To na ga sun ƙare don kala kusan ko uku ne ko huɗu ne. Sai kuma turaren zanjafur, gashi nan turaren zanjafur shi ma akwai shi. Wa'annan turarukan ƙananan wa'annan ne. Eh, ƙananan wa'annan wadiga a ƙarshen ƙanana wa'annan ne, wa'annan masu jajayen ledodin nan. To na sama da su kuma su ne wa'annan, daga su kuma wa'annan ma akwai na saman su. To wannan nunawa ne, in ana nema to za a iya tuntuɓar mu kowane iri ne. Sannan da kuma sake wayarwa 'yan uwa almajirai kai akan su turarukan ɗin bi iznillahi ta'ala insha Allah. To akwai kuma zobuna, lalle akwai kuma zobuna waɗanda su ma ana tuntuɓa, ana nema ko a ina ne, to za a iya tuntuɓan wakilanmu insha Allah. Akwai zobuna suna nan daban-daban daban-daban, za a ga irin samfuran su nan. Lalle kuwa za ga wannan zobe ne na dafa'i da jalabi da samun alkhairai biiznillahi ta'ala. Kun ga yadda aka ƙera shi insha Allahu ta'ala. Sai kuma wannan gashi zobe wanda aka yi shi da stone, shi ma na azurfa ne, haɗaɗɗen zobe ne, kowanne da aikin da aka masa. Ga wannan shi kuma na tagulla ne, ga yanda aka yi aka sa hatimin ta ciki insha Allahu. Ga wannan ma yanda ake kallo insha Allah. Sannan akwai su suna nan iri-iri, ga waɗannan ma insha Allah. Kuma.
Akwai irin wanda ake wa mata waɗanda ba su so a ga rubutu ko wani hatimi da sauransu wanda ya danganci irin nasu, wanda suka na dafa'i da jalabi da dai duk yanda suke so a haɗa ɗin da ya shafi matsalolinsu. Ga irin shi nan ƙanana wanda rubutun ma ta cikin zobunan aka yi, wanda in kin sa to babu ruwanki da wani matsala bi'iznillahi ta'ala. Kun ga rubutun ta ciki aka yi su kuma an dafa su an haɗa insha Allahu ta'ala. Akwai kuma manyan zobuna waɗanda yawanci kamar manya Fulani masu kiwo da manyan mutane haka sun fiye sayan su, saboda ana haɗa su ne kuma suna da nauyi zobuna. Ga samfuran guda biyu nan za a gani insha Allah, wanda ana haɗa ne kawai a hakan shi a dafa shi, ana sa shi a hannu insha Allah. Lallai manya ne bi'iznillahi ta'ala. Akwai kuma zobuna wanda suke da stone kala-kala, akwai kuma azurfa haɗaɗɗu su ma irin waɗannan wanda suna nan gololo-gololo amma ƙanana ne insha Allahu ta'ala. Sai kuma akwai ire-iren wa'annan domin kun san zobunan azurfan ma hawa-hawa ne wanda ake aiki. Kun ga kalolinsu su kuma irin wa'annan insha Allahu duka akwai su bi'iznillahi ta'ala. Akwai ire-iren su da yawa, lalle akwai ire-iren su da yawa insha Allahu. Ga sunan ire-iren su da yawa bi'iznillahi ta'ala. To, na ga alhamdulillahi a nan za mu dakata da wannan bidiyon na nuna wa 'yan uwa da muka yi. Kuma insha Allah kar a manta, lallai duk masu buƙata ko a wani ƙasa suke a wayannan ƙasan da muka faɗa, to su duba da screenshot na bidiyon, za su ga gun da muka sa lambobin wayoyin su waɗanda za a tuntuɓa bi'iznillahi ta'ala. To alhamdulillahi a nan za mu dakata. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.